Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar maza, kashi na biyu. Gaba ɗaya Huzaifa jiya bai ji daɗi ba. Maimakon a kwanta ta tun a lokacin, amma sai da aka bari ta fara bacci sannan za a sa ta kamun kunne. Ya tsaya ta ƙofa yana leƙen tsakar gidan. Ya san za ta galabaita, gashi babu wanda ya isa ya hana yaya Umar abin da ya niyya. Sai Hassan ɗinsa, wato Abubakar Sadiq, shi kuma baya nan. Umar ya nutsi yana duba littafansa, Rumaisa kuwa sai tangaɗi take tana neman ta faɗi, amma ya banza da ita. Dan ta san idan ta faɗi ko ta tashi ba za ta iya ɗaukar wani hukuncin ba. Tun tana kuka ƙasa-ƙasa har ta fara yi da ƙarfi saboda azabar gajiya da ta yi. Tashi! Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Ta ɗago ta haɗa uban gumi ga hawaye da majina duk a fuskarta. Kuka uban me kike yi? Cikin kuka ta ce, yaya na gaji ne. Dan Allah ka yi haƙuri ba zan sake ba, na tuba. Da alama har yanzu biki laushi ba. Yi zaman babur tunda kin gaji da kamun kunna. Babu irin izaya da ya Umar bai mata ba a daren, har sai da mama ta ji babu daɗi a ranta. Amma tana cewar yarinya ba 'yar goyo ba ce, ya sanya ta yi banza ta ci gaba da lazumanta. Aliyu ne ya fito daga ɗakin su cikin damuwa ce, dan Allah ya kai haƙuri ka ƙyale ta haka. Ta je ta kwanta, dare yayi. Wallahi ta horo. Kuma ga gobe idan Allah ya kai mu da makaranta. A fusace Umar ya kalle shi ya ce, ka ɓace min daga gabana ko sai na haɗa da kai? Ran Aliyu ba ƙaramin ɓaci ya ba, sai kawai ya girgiza kai ya shiga ban ɗaki. Sai da ya tabbatar ta galabaita sannan ya ce ta zauna ta huta, shi kuma ya tashi ya fita. Ta dinga kuka kamar ranta zai fita, saboda jin cinyoyinta take kamar babu nama a cikinsu sai rodi, saboda azabar sagewa da suka yi. Ƙashin bayanta ma banda azabar ciwo babu abin da yake mata. Ya Umar na fita, Huzaifa ya ƙaraso inda take mata sannu cikin tausayawa, kamar ba shi ne ya gama ba mama shawara ta haɗa ta da ya Umar ɗin ba. Ya je ya ɗebo ruwa ya bata, ta karɓa ta kafa kai tana sha tana kuka. Ta gama sha, ya karɓi kofin ya ajiye yana goge mata hawayen fuskarta. Uban me kake a nan wurin? Ba su ji dawowar yaya Umar ba, sai maganarsa kawai suka ji. Suka yi tsuru-tsuru. Za ka tashi ko sai na haɗa da kai? Jiki na rawa Huzaifa ya tashi ya koma ɗakin su. Ya kalli Ruma da ke ajiyar zuciya, ya tabbatar ta galabaita. Ya san yanzu haka jikinta na ciwo. Ya jefa mata leda a jikinta ya ce, masa ɗauki ki shanye. Jiki na rawa ta ɗau ledar. Doguwar jarka ce cike da yogurt mai sanyi a ciki. Ta ɗaga kai ta sha rabi, yana tsaye yana kallon ta. Ba tare ta kalle shi ba ta ce, na ƙoshi. Jin bai ce kuma bai sa ta ɗago ta kalle shi. Ganin yana mata wani irin kallo ne yasa ta ci gaba da sha tana yamutsa fuska. Da kyar ta shanye ta ajiye roba tana jiran umarni na gaba. Wuce ki je ki kwanta. Da kyar ta yunƙura ta tashi, kafafuwanta na rawa saboda ciwo, ta shiga ɗaki. Tana shiga ta tarar da mama na sallah. Ta faɗa kan katifa tana kuka. Har mama ta idar da sallah bata ce mata komai ba. Ta ci gaba da kukanta har bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji mama na ɗala mata duka a cinyarta. Tashi! Duk da yadda ta ji zafin duka, amma ta buɗe idanunta a hankali ta kalli mama ba tare da ta ce komai ba. Saboda tsabar rashin hankali ki kwanta ki fitsari a kwance? Ke ba jaririya ba, ba ƴar yaye ba? Jan abin da mama ta faɗa ne sanya ta ta miƙe zumbur, ta ganta tsilim a cikin fitsari. Waro ido dai ta ce, na shiga uku, wallahi na zata mafarki ne, dan Allah ki yi haƙuri. Cikin ɓacin rai mama ta girgiza kai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki tashi ki fita ki je ki gyara jikinki ko kuwa? Sannan a hankali ta sauka daga kan katifar saboda yadda jikinta ko ina yake mata ciwo saboda punishment ɗin da ya Umar ya sanya ta. Da ta fita tsakar gida ta rarrafa ta ƙara sabon ɗaki. Ta wanke jikinta ta dawo ta canza kaya. Ta jingine katifar ta kwanciyar ta a ƙasa. Har ga Allah tana jin yadda fitsarin ya matse ta, amma ta ji ganta tashi. Saboda bacci take ji sosai ga kuma ciwo da jikinta yake. Da haka ta ci gaba da baccinta. Da ta ganta a banɗaki ta zata da gaske ne ta saki fitsarinta. Tana jin yadda mama ke ta mita, amma ita ko a jikinta. Wani na nauyin bacci ne ma ya awon gaba da ita. Da asuba ma an kai ruwa rana kafin mama ta samu Rumaisa ta tashi ta yi sallah. Dan sai da ta yi ikirarin haɗa ta da yaya Umar sannan ta tashi ta yi sallah. Tana idar da sallah mama ta yi mata magana shirin makaranta. Amma ta turo baki ta ce, ai kina ganin jiya mai sunan baba ya azabtar da ni baki hana shi ba. Ni ba ni da lafiya. Ba za ni ba, cinya ta kamar amin ɗorin karaya haka nake ji na. Mama ta yi mata shiru ta ci gaba da lazumanta. Huzaifa ne ya fara shigowa ɗakin mama ya gaishe ta.
Bayan sun gaisa ya tambayi mama me za a ɗora na karin kumallo. Mama ta ce bari gari ya haske, sai a siyo gasara. Ka ce wa Yasir ya fere maka dankali sai a soya. Huzaifa ya jinjina kai ya miƙe. Har zai fita idanunsa ya sauka akan katifar Rumaisa. Ya ɗan yi tiris, ya dubi mama ya ce mama, ba dai fitsarin kwanciya yarinyar nan ta yi ba. Gashi kuwa ka gani? Ai yarinyar nan sai addu'a kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ma an yi asarar kunnuwa. Ba sai ki sa ta fitar miki ita daga ɗaki ba? Sai ɗakin naki ya fara wari tukunna. Abinka da fitsarin garjiya ba jaririya ba. Tashi sha sha sha. Ya ƙara shi magana yana zuba Rumaisa duka a ƙafa. A gigice ta tashi zaune tana raba ido. Ta yi zaton mama ce ta dake ta, amma sai ta ga Huzaifa a kanta. Me na yi maka zaka dake ni? Ta yi magana a ƙule. An dake ki ɗin. Tashi ki fita mata da wannan katifa daga ɗaki. Mai abin kunya, ƙatuwa da ke kina fitsarin kwance. Ba zan fita da ita ɗin ba. Uban shishigi ko ina da ruwanka. Tunda ba a kanka ne ba. Kuma ruwa ne ya zube ba fitsari ne ba. Au, maman ce ta yi miki ƙarya kenan. Ba za ki tashi ba? Cikin tsiwa ta ce, ba zan tashi ba. Miƙa hannu ya janyo ta ya ɗaga ta ya ce wallahi sai kin fita da katifan nan. Sai kin wanke kayan da kika fitsari a kansu. Idan da sabo mama ta saba da wannan hali nasu na faɗace-faɗace. Gashi Huzaifa ya ba wa Rumaisa kusan shekaru 6, amma faɗa kamar suna ganin hanjin juna. Mama ta share su ta ƙi ko kallon inda suke. Rumaisa ta dinga turjewa tana kwarara ihu. Ba su yi aune ba suka ga ya Umar a tsakiyar ɗakin. Take suka yi cirko-cirko suna kallon sa. Cikin kaushin murya ce, me haka? Karnuka ne ku? Suka girgiza kai a tare. Me kai mata take wannan ihun da idan mama bai sa kun daina ba? Fitsari sai a kwance, shi ne nace ta fita da kayan. Cikin mamaki Umar ya kalle ta ya ce fitsarin kwance kuma? Kina me kika yi fitsarin? Cikin rauni ta ce wallahi yaya tsautsayi ne. Kasa tashi ne. Tsautsayin ubanwa. Kwashi kanki fita ki wanke su, kazamar banza kawai. Haka ta ja katifa ta fita da ita tsakar gida. Ta kwaso kayan da ta yi wa fitsari ta hau wanki. Huzaifa ya faki idan yaya Umar ya dinga mata dariya. Duk wanda ya fito tsakar gida ya ga katifar Rumaisa sai ya ce me ya fito da katifar. Huzaifa ya caraf ya gaya masa fitsarin kwance ta yi. Tausayinta ne ya kama Usman ganin yadda take kuka kuma bata saba yin fitsarin kwance ba. Sai ya je ya karɓi kayan ya taya ta. Kowa da abin da yake faɗa akan Ruma. Wasu na mata addu'a shirya, wasu kuma na yi mata faɗa har da zagi. Kamar gidan 'yan mata, haka zaratan samarin nan suka kama aikin gida. Wasu na wanke-wanke, wasu na shara da abin karyawa. Kafin gari ya ƙarasa haske, hatta ruwan da Rumaisa za ta yi wanka an dafa ta haɗa ta yi wanka. Haka suka jera a tsakar gida tare da mama suna karyawa. Rumaisa kuwa sai shan kunun take da kyar tana yamutsa fuska. Can ta kalli mama ta ce mama, kununa bai ji siga ba, ya yi tsami da yawa. Haushi ya kama mama ta ce amma a gaban ki aka zazzage sigan kowa ya ɗiba ko? Kuma kin san ya ƙare. Ta ture kofin kunun tana faɗa ni fa dama kunun nan gudawa yake saka ni, gashi bai ji siga ba. Ni ciki na ma har ya fara ciwo. Umar kawai ya girgiza kai. Rumaisa ba za ta taɓa zaman mintuna 10 lafiya ba, ba tare da ta yi abin da za a mata magana ba. Haidar ya kalle ta, ya zura hannu a aljihu ya ɗauko 200 ya bata. Ya ce je ki gurin Mamuda ya baki biredi da siga. Akwai ruwan zafi, sai ki haɗa shayi ki sha. Washe baki tai ta ce Allah dai ya biya ka da aljanna. Ga dangane mama. Ta ɗau kofin hannunta tana tura mama kunan ta ce mama ki shanye kunanki, na bar miki. Ta yi waje. Da ke ta ƙarasa makaranta yau saboda ciwon cinyoyi da take yi. Sakamakon horon da ya Umar ya bata a daren jiya. Rumaisa hatsari kika yi ne? Cewar wata matashiyar yarinya sa'a Ruma, ganin yadda take tafiya da kyar. Ta haɗe ta ce me kika gani? Gani ne kina tafiya da kyar kamar wadda ta warke daga karaya. Cikin gatsi Rumaisa ta ce eh, tirela ce ta bi ta kaina da ta wuce na taso na taho. A'a Allah ya baki haƙuri. Duk da yadda jikinta babu daɗi, hakan bai hana ta faɗace-faɗace da neman rigima ba. Dan idan bata yi hakan ba, ba a ce lafiya ta ƙalau ba. Bayan an tashi bata tsaya ko ina ba ta tafi gida. Tana zuwa ta tarar da katifa ta tsakar gida kamar yadda ta bata. Mama yanzu dan Allah ana aka bar min katifa ta? Sai an yi baki sun tambayi ba a sai a ce kuma fitsarin kwance na yi? Au, ba ke kika yi ba? Ni ne kenan? Ta karasa ta zauna a kusa da mama tana faɗin haba mama, ke ma fa kin san tsautsayi ne. Rabona da fitsarin kwance tun ina jaririya.
Tun ban fi wata 4 ba na daina fitsarin kwance. Wani irin kallo mama ta yi mata jin uwar ƙarya da ta saki. Mama ta ce, tashi ki cire uniform ɗin, ki wanka, sai ki zo ki sallah. Ki tsefe wannan kan naki kuma, ƙazamar banza. Da yake ban yi magana ba, ba ki ga dama kin mai da kai kin tsefe ba. Kuma wallahi ya kai gobe idan Allah ya kai ki gama tsifan nan ba sai na zane ki. Hannu ta sa ta shafa kanta. Ƙananan kitso ne a kanta, aƙalla guda 40 da ɗoriya. Mama ta bata kuɗi ta je a mata kitson hannu guda 5 saboda ba ta son tsifa. Amma ta karɓi kuɗi a wurin yaya Usman, ta je aka yi mata ƙanana. Ta san yau ko mama za ta kwaɗanta ta ta cinye, ba za ta iya gama wannan tsifar ba. Haka nan ta tashi ta je ta yi wanka, ta yi alaula, ta saka wasu kayan. Ganin mama ta tara sallah ta leƙa windo ta ga Usman da sallaya a hannu zai tafi masallacin Juma'a. Ta ɗau hijabin ta tafi bayansa. Sai da ta fito ƙofar gida sannan kalle ta ce, ina za ki je? Masallaci mana. Ta ba shi amsa. Kin tambayi mama? Ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ya ce shikenan mu je. Ya sa ta a gaba suka tafi masallaci. Mama ta daɗe tana yi wa Rumaisa addu'a bayan ta idar da sallah. Kullum cikin addu'a take mata, amma tana girma kamar ana sake tura ta. Ko alamar hankali babu a tare da Rumaisa. Da suka dawo daga masallacin tana kallon Rumaisa bata ce mata uffan ba. Rumaisa sai rara gefe take yi, tana sauraron ko mama za ta yi mata magana, amma ta ga ta share ta. Ba tare da ta yi tsifar ba, ta ci abincin ranar ta tare da ya Aliyu. Ya siyo kifi ɗauri 2, ya ba mama ɗaya, ya ce gashi nan duka gidan. Ɗauri ɗaya kuma suka ci shi da Rumaisa. Bayan sallar la'asar ta ɗau alanta ta tafi makaranta allo. Tana zuwa Habiba ta tare ta da harara, tare da shaida mata cewa Sani ya ce sai ya yi mata dukan tsiya idan bata bashi tayarsa ba. Tsaki Rumaisa ta yi, ta ce to ya kashe ni ya huta mana. Tayar banza tayar wofi, shi bai san tsautsayi ba. A kula Habiba ta ce au haka ma za ki ce? Ki zo girma da arziki na ara miki tayar, amma ki je ki ɓatar ko a jikinki? To tayar kuɗi ya sa ya siya? Idan da kuɗi ya siya ya faɗi kuɗinta, yayye na su biya shi. Habiba da ta gama fusata ta ce dalla can, uwar me a gidan naku banda gayyan maza da tsiya, sai ka ce wata uwar kuka ajiye, har kina wani faɗin kuɗin tayar a biya. Ko kun ajiye wata uwar ne? Da kuna da wani abin ai babu kuma za ta sai da fanke da safe ba. Ta yi magana tana murguɗa baki. Cikin rawar murya Habiba ta ce kar ki sake ki zagar mana uwa. Ni ban zagi babar ku ba, ni dai na san fanke take sayarwa. Fanken na kuma sai shegen tsada. Ƙanana kamar kuli-kuli. Dan ranar Yasir ya ce har kiyashi ya gani a cikin fanken. Karamaisa ta rufe baki, tana Habiba ta shaƙo hijabinta za ta rufe ta da duka. Abanka da mai nema a duhu, balle ya samu a sarari. Na Rumaisa ta zage kwanji, ta tabbatarwa da Habiba ita ɗan ƙanwan maza ce. Abin takaici da malami a gefe yana biya wasu allo, haka suka sarƙe da dambe. A fusace miƙe saka bulala ya zane masa jiki, musamman Rumaisa. Tsabar masifa ta ya sanya baya son ta a ajinsa, kullum cikin rigima take. Ga alanta sai ya yi wata ba ta wani rubutun ba, ga daƙiƙanci ga surutu. Idan da abin da Rumaisa ta tsana bai wuce duka ba. Ta ji zafin bulala da Malam Ashiru yi mata ba 'yar kaɗan ba. Da haka ta koma gefe ta yi shiru tana kuka. Ta rasa me yasa ya tsane ta haka. Habiba kuwa da ƙawayenta sun ƙudura aniya idan aka tashi sai sun naɗa Rumaisa duka. Saboda suna jin haushin ta suma akan damben da aka yi a ƙofar gidan mai markaɗe ranar Alhamis. Gashi ta zagi fanken babu ƙawarsu. Ana tashi cike da takaicin dukan da malam ya musu. Rumaisa ta ɗau allanta ta nufi gida, sai share hawaye take. Sai dai yau babu tsokana a hanya, babu neman magana saboda bayanta yana raɗaɗi na dukan da malam ya mata. Gashi bata warke daga ciwon punishment ɗin yaya Umar ba. Babu tsammani su tarar da Sabiba a wani lungu suna jiran isowarta. Ta yi tiris tana bin su da kallo kamar bata san su ba. Babu ko ɗar ta ci gaba da tafiya tana yunƙurin ratse su ta wuce. Shan gaban ta Habiba ta yi, ta ce ke kin isa ki tafi? Ba dai ni kika zaga ba? Kika kuma zagi babar mu? Wallahi yau sai kin gane kuskurenki. Kuma wallahi Sani ma ya ce sai kin biya shi tayarsa. Ɗaya daga cikin yaran ta ce ai wallahi yau sai kin daku. Haka ni ma ranar kika zubar min da markaɗe, za ki gane baki da wayo. Ban Rumaisa take da ido, sai kurari suke amma an rasa wanda zai kai wa Rumaisa duka. Sake yunƙurin wucewa tai, amma Habiba ta janyo Rumaisan ta baya. Yaran suka fara kai mata duka. Ta yi kukan kura ta ɗaga allanta ta sauke Habiba a fuska. Wani uban ihu Habiba ta kurma jin danshi a hancinta. Kamar namiji a filin dambe, haka Rumaisa ta zage ita kaɗai ta dinga dukan yaran nan. Yadda ta dunƙule hannu tana kai naushi, kai baka ce ya mace bace.
Da kyar da su ɗungushi wani mutum ya raba su saboda Rumaisa akwai taurin kai. Zuciyarta a bushe, ana raba su tana ci gaba da kai duka. Ta ɗau alanta ta nufi gida tana ta huce. Duk da dukan da ta yi musu, sai dai jikinta ya yi tsami ita ma. Dama ga jikin nata babu daɗi. Sai dai kash, tuni wasu daga cikin yayyen yaran maza suka samu labari. Suka yi gaba za su datse Rumaisa a hanya su zane ta. ‘Yan matasan yaran mazan sun girmi Rumaisa, kuma duk da haka ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Tana cikin tafiya ta ji ana ke, ke! Ta tsaya ta waiwaya ta ga da wa ake. Tawagar yara ta gani sun nufo ta gadan-gadan. Tana ganin su ta san masu dukanta ne. San bata karaya ba, maimakon ta gudu sai ta durƙusa ta fara kwasar duwatsu. Ta shirya duk wanda ya kawo kai sai ta kwale masa kai da dutse. Amma a haka sai da wasu daga cikinsu suka cin mata. Sani yayan Habiba yana zuwa ya kwarfe ta da kafarsa ta faɗi ƙasa. Ya ɗauko wani danƙo a aljihunsa ya fara dukanta da shi. Ita ma ta dinga kai mishi duka da allanta har ta samu ta tashi tsaye da kyar akan kafafuwanta. Ta yi kukan kura ta kafa masa haƙori a kafaɗa. Tsananin azabar zafi ya sanya ya kurma wani uban ihu ya ja da baya. Dan har ƙashinsa ya ji haƙoran Ruma sai ka ce mayya. Ganin ta gigita Sani kuma ga wasu daga cikin abokansa da suke fama da raɗaɗin jifan da suka sha. Sai ta durƙusa ta ɗauki takalminta da hijabinta a hannu ta tsula da gudun tsiya. Rafa mata baya yaran suka yi suna a taro ta, amma kamar walƙiya haka take ta sheƙa gudu. Ba ta tsaya ko ina ba sai da ta kai filin bal ɗin da sai Aliyu suke tsaka da bal. Sai ratsa cikin ƙattun mazan nan take, sai ga ta a tsakiyar filin da maza ke uban gudu suna bal. Ta cimma Aliyu a tsakiyar filin ƙwallon ta riƙe shi. Mamaki ya kama shi ganin hijabinta a hannu, kanta sai hula, idanunta duk sun yi waje. Tana ta haki tana waige-waige. Riƙe ta yana tambayar ta lafiya? Wasu daga cikin abokansa su ma suka tsaya suna tambayar ta ko lafiya, amma ta ƙi magana sai ajiyar zuciya take. Aliyu ya ja ta gefe ya sanya mata hijabinta, ya kalle ta a tsanake ce menene? Ta yi shiru ba ta yi magana ba sai sauke numfashi take. Haushi ya fara kama shi ya ce don ubanki menene? Me aka miki kika biyo ni nan cikin maza? Ya yi magana a hasale. Fara gaya masa abin da ya faru tai kuka ya ƙwace mata. Ya ɗan yi shiru sannan shi ina fatan dai biki kuka a gaban yaran ba ko? Ta jinjina masa kai alamar eh. Kin taimaki kanki, dan da kin yi musu kuka wallahi sai na ƙara miki. Cikin shashsheka ta ce bai yi ba. Aliyu ya ce bara na canza kaya na muje ɗaya bayan ɗaya ki raka ni gidajensu sai na ci uban yaran nan da ni suke zancen. Ya zauna da ita gefe. Aka ci gaba da tambayarsa me ya samu Rumaisa. Ya ce musu babu komai, su ci gaba da bal ɗinsu shi zai tafi. Su Sani kuwa tunda Allah ya sa Ruma ta ɓace musu suka haƙura da binta. Amma sun ɗau alwashin sai sun ƙara saka ranar da za su naɗa mata doka don ta yi musu ɓarna sosai. Suna tafi a hanya Aliyu ya ce ke amma ba a banza zan je rama miki ba. Sai idan kin yarda za ki wanke min kayan bal ɗina da takalmina. Da hanzari ta ce eh na yarda zan wanke maka. To shi kenan. Ya saka ta a gaba har ƙofar gidan su Habiba. Ya aika yaro ya ce a kira masa Sani. Ah, Allah mai iko. Wannan Ruma ta zama gallabar maza. Wannan fitina haka? Tarka shi. Zan ga wanda zai yi soyayya da wannan Ruman kuwa. To ku biyo ni a cikin labarin Ruma.